Watan Ramadan.
Amin.
Allah ya hore mana yin azumi.
Amin.
Allah ya hore mana ƙabuli.
Amin.
Da abin da muke da buƙata na buƙatun iyali da sauransu, muna roƙon Allah ya hore mana tare da rara daga falalarsa.
Amin. Amin.
Kuma ana lura da in Ramadan ya zo ana samun wa'yansu falaloli da yawa, musamman a cikin janaza. In an zo mutum yana azumi aka ce an yi rasuwa, to mutum ya samu wata alfarma ta yin sallar janaza da azumi. To in mutum ya yi wannan sallar janaza ko yana azumi, to ya samu mara lafiya ya duba, ya samu wani mai miskini ko da ƙwayar dabino ya bashi. Annabi alaihi salam ya taɓa zuwa ya tambayi sahabbai wani alaihim, yau a cikin waye ya tashi da azumi? Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ne. Ya ce waye ya je duba mara lafiya? Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni ne. Waye ya je ya halarci jana'iza? Sai na Abubakar ya ce ni na je. Waye ya ba miskini sadaka? Ya ce ni na. Ya ce to duk wanda wannan huɗun ta tabbata gare shi Allah gafara zai masa. Saboda haka lokaci na samun alherai da yawa in sun zo irin wannan sai mutum ya amfani. In dai an samu an yi jana'iza ana azumi, to ya ƙoƙari a duba wani mara lafiya, a ƙoƙari a yi sadaka, sai mutum ya haɗa wa'annan abubuwan guda huɗu. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaƙa, ƙasar mu Allah ya zauna da lafiya, da abin da yake damu Allah ya yi mana, Allah ya ba mu lafiya ta zahiri, Allah ya ba mu lafiya ta baɗini, kuma Allah ya hore mana shiga aljanna ba tare da azaba ko hisabi ko wahala ba. Allah ya kiyashe mu rawa, Allah ya kiyashe mu ta'adi, Allah ya kiyashe mu yin bari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah.